أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the Sustainer, the Controller, and Designer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal prophet that came after Jesus alayhi salam with the universal message of salvation, that is the glorious Quran. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble prophet, his blessed families, his companions, and other believers till the day of judgment. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, and our Christian neighbors, I greet you with the divine greetings. Wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah be on those that follow the guidance of Allah. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa kuma mai komi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma domin ya kasance shiriya ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina yi mana gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today, by the special grace of Allah in this blessed month of Ramadan, the month of the Quran, the month of blessing, the month of Rahmah, that is the month of mercy, we are here to continue with the explications or interpretations of the glorious Quran with respect to the position and nature of Jesus alayhi salam. Masha Allah, a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan albarka, watan rahama, alhamdulillah za mu ci gaba da karatunmu a waton cikin Alkur'ani mai girma, musamman game da ƙissar Annabi Isa alaihi salam da matsayinsa da kuma saƙon da ya zo da shi daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. And as I told you, this is a Ramadan package. Wannan tsaraba ce ta watan Ramadan for the Christians, ga abokanmu Kiristoci masu saurari kuma masu hankali. Masha Allah. We are going to continue. Za mu ci gaba. We discuss about the immaculate and miraculous conception of Mary, the mother of Jesus, as well as the immaculate and miraculous conception of Jesus, the son of Mary, and some of his miracles and missions. We also discuss about the miraculous conception of John the Baptist by his barren mother and his old father known as Zachariah. And what happened before he was born and after he was born. And we were able to indicate to you that both Jesus and John the Baptist were born in a miraculous way. Mun yi muku maganganu akan wato haihuwar Maryam da haihuwar Annabi Isa alaihi salam da haihuwar Annabi Yahaya alaihi salam, kuma mun nuna muku dangantakar da ke tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Yahaya, kuma mun nuna muku cewa dukkansu daga from the same families, dukkansu daga zuri'a ɗaya ne. And alhamdulillah, we are going to continue. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Now, in his preaching, a cikin wa'azinsa, Jesus alaihi salam Yesu Almasihu is reported to have said, ga maganganun da ya faɗa, kamar yadda Ubangiji Allah ya ba mu labari. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum. Indeed, Allah is my Lord and Allah is your Lord. Allah is my sustainer and Allah is your sustainer. Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Allah shine mai renona kuma shine mai renonku. Therefore, Jesus addressed the Almighty God as his Lord. Even in your Bible, a cikin Bible ɗin kuma, Yesu ya kira Allah Ubangijinsa. In the book of Mark, chapter 12, verse 29, a cikin Marko Sura 12, aya 29, Jesus said, "The Lord our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Ilahuna wa ilahukum wahid. Ubangijinmu Allah, Ubangijinku Allah ɗaya ne tak, in ji Yesu. The Lord our God, the Lord is one. To babu magana Trinity nan. There is nothing like Trinity because Jesus said, "The Lord our God," including himself, our God, meaning his God too, is one God. La ilaha illallah. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Moses also said that statement in Deuteronomy chapter 6 verse 4. A cikin Kubewar Shari'a Sura 6 aya 4, Annabi Musa shi ma ya faɗa, "The Lord our God, the Lord is one." That is the first commandment. Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, God Almighty commanded him to say, "Qul," say, "Huwa Allahu ahad." He is Allah the one. Ilahuna wa ilahukum wahid. Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. You know? Then Jesus further say, Yesu ya ƙara faɗi in Mark chapter 15 verse 34, a cikin Marko Sura 15 aya 34, and Matthew chapter 27 verse 46, da kuma Matta Sura 27 aya 46. Jesus said, "Eli, Eli, lama sabachthani?" My God, my God, why hast thou forsaken me? My God, meaning his God. So which means that Jesus is not the God. But he said, "My God." Who was that my God? Who was he referring to? Can God have another God above him? No. Finally, in John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, Jesus told Mary Magdalene, Yesu ya faɗa ma Mary Magdala, "I am ascending unto my Father and your Father, to my God and your God." Zan je zuwa ga Ubangiji na kuma Ubangijinki kuma Allah na Allahnki. In ka ji an ce Uba in the Bible, referring to God, wato ana nuhin Ubangiji, not a biological father, not a literal father. Ubangiji kenan. That is the sustainer of all. So this indicates that Jesus is not the Almighty God. So inna Allah, indeed Allah, Rabbi wa Rabbukum, is my Lord and he is your Lord. Shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Ashe ba Yesu ne Ubangijin ba. Kiristoci, ku gane. Fa'abuduhu, serve and worship God. Ku bauta ma Allah shi. That was what Jesus said. Abinda Yesu ya faɗa kenan. And read your Bible. In the book of Luke chapter 4 verses 7 to 8, a cikin Luka Sura 4 aya 7 zuwa 8, Jesus told the devil, Yesu ya ce ma Shaiɗan, "Get away from me, Satan. Ka kauce daga nan, Shaiɗan. For it is written, domin an rubuta a cikin Attaura, Thou shall worship the Lord your God, ka bauta ma Ubangijinka Allah, and only him you shall serve, kuma shi ɗai ne zaka ba bauta." Jesus bai ce a bauta masa ba. Jesus did not ask anybody to worship him, but he said worship God, and he said it is written in the Torah, the law of Moses. Where is it written? Ina ne aka rubuta? Exodus chapter 20 verses 2 to 5. The Almighty God said to the children of Israel through the mouth of Moses. Allah ya yi magana da Bani Isra'ila ta bakin Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce, "I am the Lord your God, ni ne Allah Ubangijinku, that I have brought you out of the land of Egypt, wanda ya hitar da ku daga ƙasar Masar, out of the house of bondage, daga ƙasar bauta. You shall have no any other God except myself.
Kada ku riƙi wani ubangiji wanda ba ni ba. That was the first commandment. You shall not make unto yourself any graven image. Kar ku ƙirƙiro ma kanku kowane irin mutum mutumi, either in the heaven above, ko a cikin sararin samaniya, or upon the earth beneath, or ko kuma cikin ƙasa, or in the water under the earth, ko kuma a ƙarƙashin ruwa. You shall not bow down to them nor serve them. Kada ku yi musu durƙuso ku bauta musu. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Domin ni Ubangijinku Allah, ni mai kishi ne. That is the first commandment. Serve and worship only one God, and that is La ilaha illallah. That there is no any other God except the Almighty God, and only Him should be served and worshipped. Did Jesus also worship God? Shin Yesu ya bauta ma Allah according to the Bible, kamar yadda Bible ya faɗa? Yes. In Matthew chapter 26 verse 39, a cikin Matta Sura 26 aya 39, the Bible says, Bible ya ce, Jesus fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Ya yi sujada, ya bauta ma Allah. To shi Allah ne? Ba shi Allah ba ne, domin Allah bai bautar wani Allah. Allah bai bautar wani Allah. Allah shi ne abin bauta, ba shi ka bautar ba. Therefore, Yesu ba Allah ba ne. Jesus is not God because he worshiped the Almighty God. And God will not worship another God because there is nothing above God, no power above God. God is not subjected to anybody. And Jesus prayed to God in Hebrew chapter 5 verse 7. Yesu ya yi addu'a ga Ubangiji, ya bauta ma Allah kenan. The Bible said, for Jesus in his lifetime offered prayer and supplication unto God that was able to save him from death, and God accepted his prayer because of his godly fear. Yesu Almasihu lokacin da yana tare da mutanensa ya yi addu'a ga Ubangiji da zai iya kare shi daga mutuwa with strong crying and tears, da kuka da hawaye daga idanunsa, yana kuka yana roƙon Allah. And God accepted his prayer. Allah ya karɓi addu'arsa. And you go back to the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 14. Ka je ka karanta Matta kuma Sura 6 aya 9 zuwa 14. The Lord's Prayer, Jesus prayed to the Almighty God. Our God in heaven, meaning our Father in heaven, Ubangijinmu da ke sama. Hallowed be thy name. Tsarki ya tabbata ga sunanka, ya ɗaukaka. Thy kingdom come, mulkin ka ya zo. Thy will be done on earth as it is done in heaven. Nufinka ya faru a duniya kamar yadda yake a sama. Give us this day our daily bread. Ya Allah, ka ba mu abincin da za mu ci. Ya roƙi Allah abinci, kamar yadda ya ce, Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama a cikin Alkur'ani. Allah, ka saukan muna da teburin abinci daga sama. And his prayer was accepted. Therefore, Jesus is not God. And in John 4:24, Yohana Sura 4 aya 24, Jesus said, God is a spirit, and he that shall worship God shall worship God in spirit and in truth. Ka gani, ya ce duk wanda zai bauta ma Allah, to ya bauta ma Allah da ruhi na gaskiya. Therefore, Jesus invited his people to serve and worship only one God. Ya kira mutanensa zuwa ga bautar Allah. Fattaqullaha wa adi'un. Fear Allah, meaning keep your duty to Allah and obey me. Ya ce ku ji tsoron Allah, kuma ni ko ku yi min da'a a matsayina na manzon Allah. Fear Allah, ku ji tsoron Allah, and keep your duty to him. Ku ji tsoron Allah tare da bauta ma Allah na gaskiya. Wa adi'un, ni ko ku yi min da'a. And read your Bible, John chapter 14, verses 1 to 2. Ka karanta Bible ɗinka, Yohana Sura 14 aya 1 zuwa 2. He said, let not your heart be troubled. Kada zuciyarku ta razana. Believe in God. Ku yadda da Allah. Ku yi imani da Allah. Believe also in me. Ni ma ku yi imani da ni. Domin Allah ya aiko ni a matsayina na manzon Allah. Was Jesus not sent by God? Ba Allah ya aiko shi ba? God sent him. How then can he be God? Ku wa kanku tambayan nan, Kiristoci. Eh? So, inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratul mustaqim.
That is the straight path. Wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya, bauta Allah shi kaɗai. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Falamma ahassa Isa minhumul kufra. When Jesus noticed their disbelief, a lokacin da Yesu ya ga kafircinsu ya riga ya bayyana, su Bani Isra'ila waɗanda suka yi rejecting ɗinsa, waɗanda suka ƙisa, fa'amanat ta'ifatan wa kafarat ta'ifa. A section of them believe and a section disbelief. Wasu ɓangare daga cikinsu sun yi imani, wasu kuma sun ƙi yin imani da Yesu. To waɗannan da suka ƙi yin imani, those that rejected the message of Jesus from among his own people, the Jewish community, fa'amana ta'ifatan min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. A section of the children of Israel believe while others disbelieve. Wasu ɓangare daga cikin Bani Isra'ila sun yi imani, wasu kuma sun kafirce masa. And when Jesus noticed their disbelief, a lokacin da ya ga kafircinsu ya bayyana, he said, qala man ansari ila Allah. He said, "Who will be my helpers in the cause of Allah?" Wa zai zama taimakana zuwa ga yaɗa wannan addini na musulunci? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. And some of the disciples of Jesus said to him, Al-Hawariyun, disciples idi, they said, "Nahnu ansarullah, we will be your helpers in the cause of the Almighty Allah. Mu za mu zama taimakanka ga yaɗa wannan addini. Amanna billahi, we believe in Allah, mun yadda da ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, that God is one. Washhad bi anna muslimun, therefore bear witness that we are Muslims. What is the meaning of Muslim? A Muslim is somebody that submit himself to God. Kalmar musulunci, translate it into English, that is submission to God. To submit yourself to the authority of God, ka miƙa kanka ga Ubangiji, ga bautarsa shi kaɗai, shine Islam. Islam is the religion of total submission and obedience to the commandment of the Almighty God.
Raji'una.